To ga wani zazzafin raddi, masu sauraro, za mu ɗora muku shi domin dai kuma ku ji. Bayan kuma kun saurara, masu sauraro, sai kuma ku bayyana ra'ayinku a dangane da wannan turka-turka da take faruwa tsakanin shugaba Bazoum da kuma firaministan ƙasar Mali Abdullahi Maiga. Masu sauraro, za mu so kuma ku bayyana ra'ayinku. Kuma wannan zazzafan raddi ba wani ne ya yi shi ba face fitaccen ɗan jaridan nan kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya, wato dai wanda aka fi sani da Mai Dalili Namu. Ga wannan da zazzafan raddi, masu sauraro, za mu ɗora muku shi domin ku ji, kuma sai ku bayyana ra'ayinku. Masu sauraro, ku saurari wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni suna na Abdulkader Muhammad. A gaskiya a matsayina na ɗan Nijar, ba ni kuma kaɗai ba, da duk wani ɗan Nijar wanda ke son ƙasar shi yana kishinta. To in ya ce ya ji daɗin kalaman ɓatancin da Firaministan riƙon ƙwarya na ƙasar Mali ya yi a game da shugabanmu da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran shugabanni na nahiyar Afirka, to wallahi cewa dai ne ya yi. Babu wanda ya ji daɗin waɗannan kalamai na ɓatanci da aka yi zuwa ga shugaban ƙasarmu. Kuma muna tur da Allah wadai da irin waɗannan kalamai na ɓatanci. Ba mu yarda da su yau ba, kuma ba mu yarda da su gobe ba. Kuma mun yi baƙin ciki da muka shi irin waɗannan kalamai ga mutanen da ke kiran kansu wai su Pan-Africanist, masu kishin Afirka, masu aƙidar Afirkanci. Muka shi kalamai na cewa wani ɗan Afirka wai ba ɗan ƙasa ne ba. To ai a cikin ƙa'idodi na Afirkanci Pan-Africanist babu zancen ɗan wagga ƙasa, ɗan wagga ƙasa, ɗan wagga ƙasa. Kenan an shi kumya. Kuma mu 'yan Nijar ba mu da matsala da 'yan ƙasar Mali. Kuma ƙasar Mali ba maƙerin mu bace. Mu illa iyaka shugabanninmu kukan da suke yi ma ƙasar Mali na halin da ta shiga ne. Kuma kowa yana ji, yana gani, yana kuma saurare. Saboda bayyana take a hili ƙarara cewa yau ƙasar Mali tana fuskantar barazana fiye da yadda ba a zato. Saboda su waɗannan hukumomi na riƙon ƙwarya cikin kashi uku ba su riƙe ko kashi guda na cikin ƙasarsu. Yau an gani yadda tashin hankali da bala'o'i suka yawa a cikin ƙasar Mali. Kuma mu kukan da muke irin abin gane makwabci ‘'yan uwantaka ce, mai rarauka musu zumunta ne. ‘'Yan uwantaka ce ta kai mu ga mu yi wannan kuka, wanda har shugabanninmu suke yin wannan kuka game da halin da ƙasar Mali ta shiga. Saboda mu Nijar mu ne muka fi kowa sanin halin da ƙasar Mali take ciki, ganin cewa babu jami'in tsaro na ƙasar Mali ko guda a duk tsawon haɗin iyakar da muke da ƙasar Mali. Kenan dole ne mu yi kuka. Mu 'yan Nijar dole ne mu ji ciwon abin da ke faruwa ƙasar Mali. Saboda ga sunan dubun dubatar 'yan ƙasar Mali suna nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda 'yan uwanci da zumuntaka muke adana da su a cikin ƙasar mu. Kenan ba daidai ba ne in ba a gode ma Nijar ba, ba daidai ba ne a zagi Nijar. Yau babu kum yadda ta ki waɗannan kalaman ɓatanci da wannan firaministan riƙon ƙwarya ya yi a kan shugaban ƙasar mu ta Nijar. Ba shugaban ƙasar mu ba ne ya ɓata, Nijar ce gaba ɗaya ya ɓata. Kuma tarihi na nan ba shi ƙarya. Kuma kowa ya san Nijar da 'yan Nijar ba su da matsala da 'yan Mali. Kuma 'yan uwanci ne, zumunta ce wanda babu wanda ya shiga tsakaninmu da 'yan ƙasar Mali. Kenan waɗanga mutane da suka zo suka ɗoki 'yan ƙasar Mali a matsayin hursuna, sun kasa kare lahiyarsu, sun kasa kare wato mutuncin ƙasar Mali, amma sai su ɓaci wanga yau, su ɓaci wancan gobe, su ɓaci wanga. To a tambaya a shi nan Nijar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum, irin yadda yake da kwarin jini, kamo daga 'yan adawa, kamo daga ƙungiyoyin kwara kula da kowa da kowa sun yi mubaya'a, sun yi na'am da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum saboda dattakon shi. Kowa ya ji 'yan adawa da kansu suke cewa Bazoum ba azzalumi ba ne, Bazoum ba ɓarawo ba ne, Bazoum mutum ne mai son zaman lafiya, mai son kwanci hankali. Kuma kowa ya ga irin rawa a zo a gani, har su 'yan ƙasar Malin sun san irin rawa a zo a ganin da shugaban ƙasar mu ta Nijar ya taka.